Zuwa Madina shekara 1447, daidai da 27 ga watan tara, miladiya ta haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2025. Ci gaban karatun wannan littafin namu na Matnul Akhdari a daidai wannan lokacin a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu a wannan shiya ta Kanikawa. Karatunmu da ya gabata muna cikin bayani akan abubuwan da aka haramta akan mukallafi, inda malla ya ce wa yahrumu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu. Haramun ne ga mukallafi, duk wanda yake musulmi baligi mai hankali, to ƙarya tana haramta gare shi da giba da annamimanci, wanda bayani ya gabata a kansu cewa dukkanin waɗannan aibubbuka ne na halshi, waɗanda kuma ba a son mutum musulmi ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'o'in guda uku waɗanda aibi ne na halshi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka halshi, kamar yadda ya ce wa lisanan wa shafatain. Allah ya sanya maka halshi, ya sanya maka labba ko kuma baki don ɗaya ka ambace shi, ba don ka yi ƙarya ba ko giba ko annamimanci. Gabar da za mu tashi a yau shine malla ya ce wa yahrumu alaihi al-kibaru wal ujubu wal riya'u was sum'atu wal hasadu wal bughd. Cewa yahrumu alaihi al-kibaru, girman kai haramun ne ga duk wanda yake mukallafi, haramun ne ya girman kai. Wal ujubu, da ji da kai, wal riya'u, da yi don a gani, was sum'a, da yi don a jiya, wal hasadu, da hasada, wal bughdu, da kuma ƙeta. Waɗannan abubuwan duk haramun ne akan mukallafi. Girman kai haramun ne. Menene girman kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna tarifin girman kai cewa batarul haqq wa ghamtun nas. Menene girman kai? Shine batarul haqq, ƙin gaskiya, wa ghamtun nas, da walakantar da mutane. Ka ƙi gaskiya, ka ɗauki kowa ba kowa ba, shine girman kai. To girman kai haramun ne. A matsayinka na musulmi mukallafi, haramun ne a same ka da girman kai. Haka ne, haka ma haramun ne a same ka da ji da kai. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat wa kadhalika najzi almujrimin lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Allah ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina, lalle waɗannan da suka ƙaryatar da ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai game da biyar ayoyinmu. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama'i, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalija aljamal fi sammil khiyat, sai lokacin da raƙumi ya shiga a cikin kusuwar allura, ko kuma hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sai lokacin da aka ɗauki gindi ko kuma yaggiyar da ake ɗaura raƙumi da ita aka sanya ta a cikin kusuwar allura, sannan wanda ya girman kai game da biyar ayoyin Allah zai shiga aljanna. Kaga wannan nuna kenan mi mai girman kai matuƙar yan mota da wannan girman kai ba zai yi ba, ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ce wa kaza, kamar haka najazi muke yin sakamako almujrimi daga masu laifi. Allah ya ce lahum min jahannama mihadun, suna da shehida a wutar jahannama, wa min fawqihim ghawash, sannan kuma sama gare su akwai garwashi. Wa kadhalika najzi zalimin, Kamar haka muke yin sakamako ga azzalumai. Kenan duk wanda ɗabi'a shi girman kai ne, shine ƙin gaskiya da ɗoka kowa ba kowa ba da walaƙantar da mutane, ƙarshen shi idan ya mutu zai ta ina? Zai ta a wuta. Wa fil hadith annahu alaihi salatu wassalam, a hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: law lam tuznibu, inda ba ku zunubi, la khashitu alaikum ma huwa akbar minhu, da ina ji muku tsoron abin da ya yi zunubi girma. Kamar sahabbai sun ce: mina na ya manzo Allah, wanda ƙara ka ce kai wani aiki na zunubi wanda za a rubuta ma zunubi da ka yi shi? Sai Annabi ce: wa huwa al'ujub, shine ji da kai. Ya zamanto mutum yana walakantar da mutane, yana ji da kanshi. Hadisi na biyu, Annabi ya ce: la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, wanda ya kasance a cikin zuciyar shi akwai misalin ƙwaya azzara da girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ba zai shiga aljanna ba. Da girman kai ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Girman kai yana halakar da ɗan adam. Idan muka duba shedan, babu abin da ya halakar da shi in ba mi ba, girman kai shi ya halakar da shedan. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan ya halicce shi, Allah ya umarci mala'iku su yi ma Annabi Adam sujuda. Dukkanin mala'iku suka yi mi? Sujuda, illa Iblis, sai shedan. Aba, ya ƙiya, wastakbara, yayi girman kai, wa kana min alkafirin, sai ya kasance a cikin kafirai. Girman kai shedan yayi, ya ce zan yi sujuda ga mutumin da ka halitta da laka, ni kuma an halicce ne da mi? Da wuta. Shi abin da yake ɗoka cewa shi da ahota ya yi wanda an kai mi, an ka halitta da mi? Da laka. Da haka wannan girman ka shi halakar da mi? Shedan. A can da yana cikin ni'ima, yana cikin aljanna, amma ƙarshe Allah ya tadda shi daga mi? Daga aljanna. Saboda mi? Saboda girman kai. Yake cewa zan yi sujuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Hajji da kai yake, shi zai masa sujuda. Wata aya yake cewa: khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ni da ka halitta da wuta ya Allah, shi kuma ka halicce shi da laka, ka ce ya mai sujuda. To ƙarshe sai Allah ya ce: fakhruj minha fa innaka rajim. Hita daga cikin aljanna, kai an nisantar da kai daga samun rahamar Allah. Allah ya ce kuma la'ana ta tabbata a gare ka ila yawmiddin, har zuwa mi? Ranar sakamako. Ya kamata shaidan ya ji tsoro ya yi saura, amma saboda girman kai ya ƙi kariya ya dawo ya sujuda gawa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Girman kai yasa ya ce ma Allah: la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Wallahi duk sai na halaka zuriyar shi in ba yan kaɗan ba. Har yanzu saboda mi? Girman kai. Da girman kai yana halakar da ɗan adam. A girman kai akwai ayoyi da yawa waɗanda ke nuna cewa duk wanda yake mai girman kai, to ƙarshe Allah zai rufe zuciyar shi, kuma Allah baya son su. Wata Allah yake cewa: kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Wa qala ta'ala: innahu la yuhibbul mustakbirin. Lalle Allah baya son masu girman kai. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duk waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa duk rayuwa ta yi shi cewa yanzu yana da tabbataccen mi kammalallen ilimi, da haka sai ya zamanto wa yahtaqiru nas.
Sai ga yana ta walakantar da mutane, yana ganin cewa shi ya fi su matsayi a wajen wa? A wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yana ganin ya kai Aba Dharrin, innaka mru'un fika jahiliyya. Annabi ya ce kai mutum haka wanda tattare da kai akwai jahiliyya, ma'ana aikin da kai aiki ne na jahiliyya. Na uku akwai alkibiru bil mal, mutum ya girman kai saboda Allah ya bashi dukiya. Wannan yana gudana bainal aghniya, tsakanin masu kuɗi, fi libasihim, kaga tuwahinsu, wajen abin hawansu, mutum ya sa tuwahi na ji da haɗi, ya hau abin hawa na ji da haɗi. Fa yahtaqiru al-ghaniyyu al-faqir, sai ga mai kuɗi yana walakantar da talaka, wa yatakabbaru alai, yana mai girman kai, yana ganin cewa shi ya yi wannan talakan mai matsayi. To shi ma wannan abin yana halakarwa. To shi ne malamai suke cewa shin alghaniyyu sabir, alghaniyul mawadaci wanda yake aiki da dukiyar shi babu alfahari, shi yahi ko kuma talaka mai haƙuri? Wane ne ya falala a cikinsu? Da mai kuɗi da talaka wai falala? Na'am, mai kuɗi ya ko talaka? Mai kuɗi ya talaka? Na'am, mai kuɗi ya yi talaka ko? Yawwa, kenan mai kuɗin da ke aiki da dukiyar shi ya yi talaka mai haƙuri. An gane ku? Wannan saboda hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai talakawa ga abin da za su tsire masu kuɗi. Masu kuɗi suka ci gaba da yi su ma. Talakawa suka faɗa ma Annabi ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Arabi'u at-takabbur, akwai wanda yake girman kai saboda mabiya, saboda yana da mabiya, sai ya kamba girman kai, yana ganin cewa shi yanzu ya hemi ya he kowa. Fa hadhihi al-umuru as-sabiqa, waɗannan al'amuran da suka gabata dukkaninsu suna daga cikin abubuwan da idan mutum ya doke za su halakar da shi. Dan kana da dukiya ka yi girman kai, ko kana da mabiya ka yi girman kai, ko dan kana dan wane ka yi girman kai, ko kuma kana da ilimi ya zamanto kana girman kai, ane maka kuwa, ane ma kabbara, kana ganin cewa kai yanzu ka hemi ka he kowa, sai mutane su halakar da kai. Da girman kai ba ɗabi'ar ƙwarai bace, haka ma ji da kai ba ɗabi'ar ƙwarai bace. Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce waɗancan gidajen na lahira muna bayar da su ne ga waɗanda ba su san wata ɗaukaka a bayan ƙasa, wala fasada kuma ba su ɓanna. Kenan kada ya zamanto a nan duniya kai kana son wata ɗauka, kana girma don a ce maka wani. To idan an ce ma wana an ce lahira, sai ya zamanto baka samu sakamako mai kyau ba. Idan ka diba Ƙarun, alfahari da ji da kai da girman kai su suka yi halakar da shi. Allah ya ce inna Qaruna kana min qawmi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ai mai wa'azi saboda Allah ya bashi dukiya, cewa ka rinka ka bar alfahari, ka bar girman kai da takama. Ƙarshe ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ku bar wannan magana ɗin, ai saboda ƙwarewa ta ce da dubara ta a wajen kasuwanci ne tara wannan dukiya. Ƙarshe ha inda Allah ya ce fa khasafna bi wa bidarihi al-ardh, sai Allah ya shaya Ƙaruna, sai dai ka ji labari in dukiya da ta saka mi ji da kai. Ina Ƙaruna? Babu shi. In mulki ne, ina Fir'auna? Yana babu shi. Da ka dawo ka bar girman kai, ka rungumi abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Shine malla ya ce wa yahrumu alaihi al-kibaru Wal ujubu wal riya'u, haka ma riya haramun ce ga dukkanin wanda yake baligi yayi riya, shine aikata aiki don a gani, wasum'a da yin aiki don a yi don a jiya. Waɗannan abubuwan guda biyu gaba ɗayansu haramun ne. Ita riya asalin aikin nawa ne? Na Allah ne, Allah yake ma wannan aikin. Amma saboda cewa wane na yana gani, sai in ƙawata mi wannan aikin, sai in yi yadda wane zai ji don ya yabe ni. To shi ne mi riya ko kuma sum'a. Sallawa ke masalla Allah, ana karanta Ƙur'ani don wa? Don Allah. Amma saboda ganin wani sai ya kyautatar da wannan karatun naka na mi na Alƙur'ani. Saboda ganin wani sai ya ƙawata sallarka. Saɓanin in kai ɗaya na ba haka za ka sallar ba, in kai kaɗai ne ba haka za ka karanta Alƙur'anin ba. Sai zamanto mutum ya yi don ajiya ko don a gani. Allah madaukakin sarki yana cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un. Allah ya ce bani da azaba sun tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rabkana akan sallolinsu, suna jinkirtar da sallolinsu daga lokutanta. Alladhina hum yura'un, Allah ya ce su ne waɗanda suke yi don a gani. Allah ya ce bani da musiba ta tabbata a gare su. Wata aya Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun فأصابه وابل فتركه صلى لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku ɓata sadakokinku ta hanyar gori da cutarwa. Sai Allah ya ce kamar wanda yake ciyar da dukiyar shi dan ɗaya mutane su gani, shi yana kawai don a ga yayi yana cisuwa, da haka yake kashe mi dukiyar shi. Allah ya ce bai yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ba. Sai Allah ya ce misalin wanda ke aiki don a gani ko don a jiya, kawai misalin a ce dutse ne, dutsen kuma akan shi akwai mi turbaya, akwai ƙasa saman wannan dutsen. Sai Allah ya saukar da ruwan sama, kuma ruwan saman nan masu yawa, sai ruwan saman duk sun ka wanke dutsen suka bar shi kawai haka ne, duk turbaya ta yi ta zube. To shi an misalin mai aiki don a gani, ga tulan aikin kan kayi, amma babu lada a wajen wa? A wajen Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira radiyallahu anhu, hadisi ne mai tashin hankali. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Malamai suka ce Abi Huraira sai da su ma hasan uku yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, sannan sai ya zo cewa Annabi ya ce za a zo da mai dukiya ranar tashin alkiyama. Idan aka zo da shi, Allah zai karanta mai ni'imomin da ya mai, ya tabbatar ma Allah waɗannan ni'imomi ɗin. Allah ya ce to mi kai da dukiyar da ni baka? Ya ce Allah, babu wata hanya da kan nema a ciyar face sai da ni ciyar don ka ya Allah. Allah ya ce ƙarya haka yi, ka yi don a ce wane jawadun, wane mai yawan kyauta ne, kuma an ci. Da haka mala'iku sai Allah ya ce a yi wata da shi. Na biyu za a zo da mi zarumi, wanda Allah ya ba ƙarhi, Allah ya sanar da shi ni'imomin da ya mishi. Allah ya ce ni'imar da nema ta ƙarhi mi kai da ita? Ya ce Allah, babu wani jihadi da za a tahiya, babu inda aka son a sa ƙarhi face sai da nissa ƙarhi na don ka ya Allah. Allah ya ce ƙarya haka yi, ka dai don a ce wani zarumi ne kuma an ce. Da haka mala'iku a yi da shi. Za a zo na uku da mi wanda Allah ya ba ilimi, makaranci Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ilimin da ni baka mi kai da shi? Ya ce Allah, na nemi ilimi don ka, na karantar da ilimi don ka, na koyi Alƙur'ani don ka, na karantar da Alƙur'ani don ka. Allah ya ce ƙarya haka, kayi don a ce wani ƙari'un, wani makaranci Alƙur'ani ne, Wani malami ne kuma an ce. Ƙarshe sai a jame wannan lalura, sai a kai shi ne, akwai shi wuta. Wannan me ya halaka su? Yana aiki ba don wa ba, ba don Allah ba. Ya karantar da ilimi ba don Allah ba. Makasudi ne abin da an manuwa ce a ce ma wane malami ne, da haka yake yi. In ya zauna zai karantar ya ƙawata wai don bai a yaba. Shi kuma zai tai wajen duk inda za a ta wurin wa'azi ko jihadi sai ya yi, sai ya tayi. Makasudi ne kawai da a ce shi babu wa'azin da wani bai zuwa. Duk inda aka ce za a ta wajen wata jihadi sai ya yi, sai ya tafi. To an ce shi kuma wane da an ce fi sabilillah sai ya yi, ya basuwa. Yana haɗa mota ne, ai ni ba a taɓa cewa Allah ya ce a basuwa, eh mi yan hana. Yana haɗa mota ne cewa shi ya yi. To wannan bai da sakamako a wajen wa? A wajen Allah madaukakin sarki. Da haka kada ka yi aiki don a gani, haka ma kada ka yi aiki don a yi, don a jiya. Hadisi ya tabbata da Jundub bin Abdullah, Allah ya da su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man samma'a samma'a Allahu bihi, wanda duk yayi don ajiya to Allah zai sa ajiya. Wa man yura'i, wanda ya don a gani, yura'i Allahu bihi, Allah zai sa ayi a ganin, sai ya tashi mi tutar babu. Waɗanda ke yin aiki don a gani, Allah madaukakin sarki zai kira su ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce ku tahi zuwa ga waɗannan da kuka kasance kuna nuna ma ayyukanku a duniya, hal tajiduna indahum jaza, ko za ku samu sakamako a wajensu? Wannan ɗayan Allah ya ma ya ma azaba. Ana tashi ranar tashi alƙiyama, Allah ya ce ma tahi inda wanda ka yi aiki don shi gani, ta shi biya ka. Ina za ka samun shi? Ba za ka same shi ba. Da haka ayyukanmu mu gina su don wa? Don Allah. Kada mu yi don wani na gani, ko kada mu yi don wani ya yi ya jiya. Muddin mu gina su akan haka, to ba za mu samu sakamako a wajen Allah ba. Ai in azhara amalahu linnas, duk lokacin da mutum ya bayyanar da aiki ne don mutane, to ƙarshe azhara Allah niyyatahu al-fasida, Allah zai nuna mutane cewa ai ba da niyyar ƙware yi shi ba. Mu tsarkake su mu yi su don wa? Don Allah madaukakin sarki. To mutum ne yana yin aikin shi don Allah, sai mutane suka yaba, sai mutane suka yi yabo, to shi ma ya ce ba riya ba ce. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutum ne yake yin aiki na duniya, kenan alama ce wadda ke nuna cewa Allah ya amshi ni wannan aikin da ya aikata. Da haka in ka yi aikin ka don Allah, in an ka yaba can, to bushara ce Allah yake mata, Allah ya yi, Allah ya amsa. Kenan tun farko ka gina aikin ka don wa? Don Allah, ba don a gani ba. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa wane ne daga cikin ku jiya ga tauraruwa ta faɗo? Sai yake ce ma Annabi ni. Sai ce amma daidai wannan lokacin ba sallah nake yi ba. Ya ce ko na ba ta cizan, don haka daga faɗuwarta. In ma akwai wata ibada da yake yi yanzu ya ɓoye bai faɗi ba. Wane ne daga cikin ku jiya ji an yi halbi? Wala lokacin ba goshi na ƙasa yana sujuda. Wanda aka faɗa ma wai kai kana cikin ma sallah na ka jini tashin mi bindiga, ko kuma da suka kama an gaje a cikin mutane, wani lahiya, ka san mu yan dare ya babu kwana, ina daga kwana? Allah ya ce ta jafa junubuhum ko anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna wa bil ashari hum yasta. Ina daga ta kwana? Ai da dare yayi kaurace mashi hada ta naka ta qiyamul laili can zuwa lokacin asuba, kuma in tashi in kama astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ai ne shi an ɗabi'a ta. To haka wada ma wanda na za ka wada ma cewa ba ka kwana in dare yayi. Shi wanda ke za ya kamata a ce ba ka wada ma Allah, don Allah yana ganin ka. Wata qallubuka fi sajidin alladhi yaraka hina taqum. Da haka ba sai ka wadi ba, tsarkake aikin ka don wa? Don Allah madaukakin sarki. Sai mallan yake cewa wal hasadu ko Da hasada, wal bughd, da ƙeta. A matsayinka na musulmi, to bai kamata ka ɗabi'antu da ɗabi'a ta mi ba, ta hasada ba. Menene hasada? Tamanni shine gurin zawalan ni'ima, gushewan ni'ima, alal mahsudi, akan wanda hake hasada. Shi mai haɗan ka ce hasada shine gurin ni'imar da Allah ya yi ma wani ta gushe ta dawo ga shi mai mi, ga mai hasada. Na farko kenan. Na biyu, ko kuma a zuciya ta yi gurin ni'imar da Allah ya ba wani ta gushe, ko da shi bata dawo gare shi ba. Sai ka ji mutum ya ce, ni abin da nika so da ni da shi duk mu dawo mu yi mu zauna, shi an makasudin shi. Malamai suka ce wannan ta yi tsanani. Dama dama ko ya tabata da dama, ka yi gurin ta gushe ta yi mi, ta dawo ma. Dan in ka yi gurin ta gushe ta dawo ma, tana iya ƙila ka taimaka mishi ko da za a guranta mishi. Sabana a ce ka yi gurin da kai da shi duk ku yi mi, duk ku rasa. Suna kawo ta uku. Ta uku ita ce mi, ka yi gurin duk dai ku zama mi daidai da kai da shi. To akwai malaman da suka ce ita wannan babu ne, wanda ake cewa mi gibta, ka yi gurin Allah ya baka ni'ima yadda ya bawa da ka yi aiki iri yadda yake mi yake yin aiki, ko kuma Allah ya baka ilimi ya karantar kamar yadda yake mi karantarwa. Suka ce ita ma wannan hasada ce, amma tana daga cikin mi al-ghibta. Sai malamai suka ce ita hasada haramun ce, kuma hasada tana mi halakarwa. Shi mai hasada kamar yana ce ma Allah, don mi kai yi abu kaza? Don in kana ganin cewa ganin haka kamar ni'imar da Allah ya wane ta ilimi ba shi ya cancanta ya ma ita ba, kai ya cancanta ya mami wannan ni'imar. Ko kuma a ni'imar da Allah ya mai ta kuɗi ba shi ya cancanta ya ma waɗannan kuɗin ba, kai ya kamata a ba mi wannan kuɗin. Shine Allah ya ce, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Shin wai ko suna hasadar mutane ne akan abin da Allah ya ba su na falalar shi? Wa ya ba su wannan abin? Allah. Wa ya kamata ha koma ma shi baka? Allah. To mi an hasada? Allah ya ce, wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi gurin abin da Allah ya fifitar da sashen ku da shi akan sashi. Kada ku yi gurin wannan. Kenan hukuma kai in za ka nema ka neme shi gawa Allah madaukakin sarki. Kada ka yi gurin Allah ya bashi wannan ni'imar ta yi ta gushe. Hasada ba abi kware bace. Annabi yake cewa, wala tahasadu, kada ku yi mi, kada ku yi hasada. Malamai suka ce don mai hasada akwai abubuwa da zai haɗu da su tun a nan duniya gabana a zomi lahira. Suka ce na farko daga cikin abin da mai hasada zai haɗu da shi, ghammun la yanqati. Duk wanda yake mai hasada to zai zamna cikin baƙin ciki, ko baƙin cikin da ba yankewa. Dan duk yadda haka hasada ce kake gurin ni'imar ta gushe, in Allah bai tashi amsa wannan abin ba zai amshe shi ba. Da haka zaka zamna kowa cikin baƙin ciki da damuwa, wani na cikin mi, yana cikin ni'ima. Da haka mai hasada yana cikin gambun la yanqati, baƙin cikin da ba yankewa. Musibatun la yu'jaru alaihi. Na biyu, yana cikin musibar da baya da lada. Don idan musiba ta same ka kai haƙuri, kana da mi lada. To shi mai hasada yana cikin musiba da yana cikin damuwa, da haka yana cikin musiba kuma wadda babu lada a kanta. Sannan yana cikin abin da yake abin zargi wanda la yuhmadu biha, ba za a yabe shi ba game da wannan, yana cikin zargi. Rabi'an, na huɗu kuma, sakhtur rabbi, yana cikin hushin mi mahalicci. Duk mai hasada yana cikin hushin Allah, Allah zai hushi da shi. Khamisan, adamu tawfiq, duk mai hasada ba zai dace ba. Yoshi abda zai dace ba da sabon rahamar Allah, yau ma la yanfa'u malun Wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Don duk baka zo ma Allah da lahiyayyar zuciya ba, to dukiyar kowa yanka ba za su yi ba za su amfane ka ba. Da haka mai hasada ya zai tashi tababbe ranar tashi alkiyama. Wal hasidu, shi mai hasada, aduwu ni'mat Allah, maki ni'imar Allah ne. Duk wanda yake mai hasada to yana ƙiyayya da ni'imar Allah. Na farko malamai suka ce annahu abghada, shi mai hasada yana ƙiyayya ne da dukkanin ni'imar da Allah ya akan wani. Na biyu, annahu sakhitun li qismati rabbih, yana mai hushi da gaba da kason da Allah yi. Ka annahu yaqul, kamar dai abin da yake cewa: rabbi lima qasamta hadhihi alqisma, ya Allah, don me kai wannan kaso, don me ka bashi baka bani ba? Na uku, annahu dadda Allah, yana kisantaka kenan da Allah, bi fi'lihi, da aikin da Allah aikata. Ay anna fadlallahi, ita falalar Allah yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Haka Allah yake. To shi kuma yanzu yana kisantaka da Allah, Allah don me ka bashi? Rabi'a, annahu khadhala awliya Allah aw yuridu khidlanahum. Duk wanda yake mai hasada, shi wannan yana son ya walakantar da waliyan Allah ne, ko kuma abin da yake so waliyan Allah, ma'ana waɗanda Allah ya ma ni'ima, ya zamanto wannan ni'ima ta yi ta gushe. Na biyar, annahu a'ana aduhu iblis. Don mai hasada yana taimaka ma maƙiyin shi ne mi shedan. Da ka zama mai hasada, to ka zamanto abokin wa? Abokin shedan. Don haka ka bar hasada. Hasada ba abin kware ba ce. In ka yi wannan hasada ɗin, duk hasadar ka ba za ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da abin da ya niyya akan wanda ya yi niyya ba. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith, wa la tahassasu wa la tajassasu wa la tahasadu wa la tadabaru wa la tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: iyyakum wadh-dhanna, ka shaidan ku da zato, fa inna dhanna, lalle zato, akdhabul hadith, shine mafi ƙaryar labari. Allah ya ce: wala tahassasu, kada ku zauna ku rinka bincike don ku gano wani aibi da wani yake don ku yada. Wala tajassasu, kada ku yi tajassusi. Da tahassus da tajassus duk bincike ne, amma malamai sun kasa su cewa tahassus, wasu ka ce ya halatta, shine kai bincike don ha gano ayyukan da mutum yake aikatawa, amma ba da niyyar yadawa ba. Suka ce dalilin su na cewa in kayi wannan baka da lehi, cewa ya bani yazhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah. Suka ce wala tajassus shi kuma ka yi bincike don a gano aibin da mutum yake don ka yada. Shine Allah ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Annabi ya ce wala tahasadu, kada ku yi hasada. Wala tadabaru, kada ku juya baya, kowa ya ga da ya ga wani saboda ƙiyya kowa ya juya ba wani baya. Wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Wa min alhasad ma huwa jaizun, akwai hasada da ta halatta. Wa yusamma ghibta, ana ambaton ta ghibta. Shine kaga dan uwanka da wani hali kyakkyawa, sai ka yi guri ga rayuwarka cewa Allah ya baka, kai ma ka yi koyi da iri ne, ba tare da an rage mai komi ba daga cikin abin da Allah ya bashi. Wannan ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la hasada illa fi ithnataini, babu hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yaqum bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Mutumin da Allah ya baiwa alqur'ani, yana tsayuwa da alqur'ani sasannin dare da sasannin yini, ko yaushe na aiki da alqur'ani, sai kai burin kai ma Allah shi baka alqur'ani, kai ma ka tashi kai aiki kamar yadda wani yake yin aiki. Sannan da mutumin da Allah baiwa dukiya, fa huwa yunfiqu minhu ana al-layli wa ana an-nahar, yana ciyar da wannan dukiyar tashi sasannin dare da kuma wani lokaci na minai ne ko shi na ce da dukiyar shi, to sai kai ma ka tashi kai burin cewa Allah ya baka dukiya, kai ma ka ciyar kamar yadda wani yake mi yake ciyarwa. Sai malamai suka ce wannan hasada ta yi mi ta Allah yake buƙata a sa dukiyar zaka yi mi zaka sa. Duk aikin da Allah yake so a yi da Alƙur'ani zaka yi mi zaka yi da Alƙur'ani, to sai kai wa. Amma sai a koma ɗalibi na hasadar ɗalibi saboda ya taso Allah ya yi mi ya haskaka shi sabanin shi. I hankuri, wata rana kai na za mi za haskakawa ne. I haƙuri, gakka ya gaugawa ta hanyar da bata yi mi ba, bata dace ba. I hankuri, Allah zai kama mi arzikin. Kai haƙuri. Da haka hasada yadda za a ganin god sun yi mi sun canyi, to haka hasada take canye mi kyakkyawan ayyukan mutum. Da haka hasada ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Haka malla ya ce wa ru'yatul fadli ku alal ghairi, da ganin fifiko akan wani. Kai kana ganin cewa yanzu ka hemi ka hewa ne. Allah madaukakin sarki ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya ce kada ku dinga tsarkake kawunan ku, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine mafi sanin wanda yake jin tsoron shi. Da haka bar ganin cewa kai kahiwa ne, kana ɗaukar haka, amma a wajen Allah ya yi mi ya hika. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine mafi sanin mai jin tsoron shi. Da haka ru'yatul fadli ala al-ghayri, ganin cewa kahiwa ne, wannan ba mi ba ne, ba ɗabi'ar ƙwarai bace. Malla ya ce wal hamzu wal lamzu, da kuma alhamzu da kuma mi allamzu, shine nune da kuma mi kyawace. Suka ce wannan dukkaninsu aibi ne, bayyanar da al'auran mutane da kuma sanya ɓanna a tsakaninsu. Ka nuna, ka nune shi ko ka zumɗe shi da niyyar aibi zuwa gare shi, wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Amma mutum ne yake ba labarin wani bai san shi ba, yana biyuwa sai kai mai haka ga hacan ga hacan, wannan ba laifi ba ne. Amma ka nune shi don aibi zuwa gare, ko kuma ka nune shi ka yi zumɗe don aibi zuwa gare shi, ka bayyana ma shi wancan ai wannan na mutumin nan na banza kaza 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 kaza, wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza, bani ya tabbata ga duk wanda yake mai zumɗe da nune. Allah ya ce wala tuɗi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim. Allah ya ce kada ka yi da ga dukkanin hallafin mai yawan rantsuwa, mahinin walakantacce, hammazin mai yawan zumɗe, masha'in binamim mai yawan yada annamimanci, manna'in lil khairi mai hana aikin alkhairi, mu'tadin dan ta'adda, athimu mai yawan zunubi mai yawan sabo. Hadithi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhammazuna wallammazuna walmasha'una bin namima albaguna lil bura'i al aibi yashuruhum Allah fi wujuhil kilab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu zumɗe da nune, masu yada annamimanci, masu nema cewa sai sun ɗauko wani aibi su yi ta bincike su samu wani aibi don su jingina mutanen kirki. Allah ya ce Allah, Annabi ya ce Allah zai tayar da su ranar tashin alkiyama fi wujuhil kilab, da huskoki na karnai. Kenan Allah zai tayar da su kaskantattu a ranar tashin alkiyama. Malla ya ce wal abathu, da wasannin banza, wasu sukhriya, da kuma izgili. Idan aka ce al abathu wa huwa al-la'ib wal lahu, shine wargi da wasa. Domin shi dan adam Allah bai halicce shi dan wargi ba, Allah bai halicce shi dan wasa ba. Allah ya halicci dan adam don mi? Don ya bota mishi. Allah ya halicci dan adam don ya gode mishi. Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Fa tsammanin annama khalaqnakum abathan, Wai mun halicce ku ne kawai dan wasa, dan wargi, ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Allah ya ce ba da haka na halicce ku ba. Ayahsabul insan an yutraka suda? Dan adam yana son kawai a bar shi kara zube? Da ba da haka Allah ya yi ka ba. Sai Allah ya faɗa mana maqsudan halittar mu cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu lahwin yalhu al-mu'min batilun illa thalathatan: mula'abatu ar-rajuli imra'atahu, wa ta'libu farasihi, wa ramyuhu bi qawsihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wasa ko wargen da zai shagaltar da mai imani, Annabi ya ce wannan aikin banza ne, ma'ana batilan, ɓataccen wargi ne, kada ka yi shi. Annabi ya ce in ba wargi guda uku ba, shine wargin da miji zai da mi da matar shi, haka ma taribu farasihi, ka yi mata dokin kami training, haka ma wargi na koyo na mi na kibiya na halbi. Annabi ya ce in ba waɗannan ba, dukkanin wasa wani wargi wannan duk batilun, aikin banza ne. Kenan ba Allah ya halicce ka ne dan wasa ba, Allah bai halicce ka dan wargi ba. Akwai wasu sukka yanzu da ake ta kawo mana ga na waya na haka, mutane sun taru sun kewaye, wanga ya latsa, wanga ya latsa, wanga ya latsa, ɓata mi lokuta. Idan ka yi mutum magana, wai hadda tamba, wai cacata, awo cacata, to ai ba a sa kuɗi. Wai tun da ba a sa kuɗi ba mi bace, ba caca bace. Amma don Allah, in an ka ci ka kana jin, in ka ci kana jin daɗi? Yanzu a wasa gara aka yi ta waya, in ka ci kun kewaye ta, wanga shalatsa, wanga shalatsa, in ka ci kana jin daɗi ko ba ka jin daɗi? Kana jin daɗi ko? In an ka canye kawa za ka ji mi babu daɗi ko? To wanda ya sa kuɗi na yi ɗan loto, in ya ci akwai daɗi ko babu? Akwai daɗi ko? In ya sa kuɗi ne ya faɗi akwai mi? To mi a bambancin ku? Eh? Ko mu halatta ta ta waya, cewa ta waya ta halatta. In ka dibi kalar katin da wanga kati da aka buga waje, ba kala guda na ba, ko ba kala guda ba ne? Sannan ita ma na ga har hissuwa aka ita ma wagga ta waya, ko ba a hissa mutum? Ana yi da sai da an sai a ce an ci ka, an hishe ka. Ita ma waccan ta kati ba a hissa mutum. To Allah ya sa mu gani. Gaba ta ƙarshe malla ya ce sukhriya, shine izgili, shine walakantar da musulmi, ka ɗauke shi ba kowa ba, kane mai izgili. Wai mai gida ka ce ma yaro ne, wai ya haɗu da yaro ne sai ya duka mai gida na, ya nemai mi izgili. Malami ya ce ma ɗalibi ne, karamakallahu malam, malami na, shi ne mami izgili. Allah na wallahi komai bai buwaye Allah ba, sai gan waya birkice da mi da dami. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Allah ya ce ya ku masu imani, kada wasu mutane su yi wasu izgili. Asa, Allah ya ce tabbas in ka ne mai izgili, an yakunu khayran minhum, wallahi sai su kasance sun yi ka alkhairi. Kana mai izgili sai Allah ya daga shi ya barka. Allah ya ce kada mata su yi mata izgili, akwai tsammanin su kasance sun yi su. Kana mai izgili Allah ya daga shi. Annabi Allah daga cikin annaba Allah ya ce in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Yace wallahi izgili kuka yi mana, za mu yi muku izgilin nan kamar yadda kuke mana mi izgili. Ba izgili ba ne, to za mu rama. Da haka Allah ya hana mu izgili. Ya tabbata a hadisi annabi yake cewa bi hasbi mar'in min ash-sharri, ya ishe mutum zama sharri gare shi, an yahqira akahu al-muslim, ya walakanta da dan uwan shi mi musulmi.
Ya danƙe ma ɗan uwan shi musulmi mi izgili. Annabi ya ce ya ishi mutum zama sharri gare shi abin da zai kai shi wuta. Da haka izgili ba ɗabi'ar ƙware ba ce, ka bari. In ba ka bari ba kuma, sai Allah Maɗaukakin sarki da kai ne sai ya ma wa'azi, sai a mayar da shi yanzu shi an malaminka, sai a mayar da shi yanzu shi an mai gidanka. Da haka dukkanin waɗannan abubuwan da mallalli sahu muna haramun ne akan mi mukallafi, haramun ne akan duk wanda yake mi musulmi ya aikata su. Da fata Allah madaukakin sarki ya raba mu da waɗannan ɗabi'o'in gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.